To kamar haka za ga wannan guri saman nan babu wato ɗan ɗigon nan na iPhone. Yanzu kuma bari za ga application da yake ɗauke da shi.
Assalamu alaikum, barka da warhaka. Barka da sake kasancewa da ni a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Na san mutane da yawa suna son wayoyinsu ta Android ta koma kamar iPhone, sai dai kuma abun ya zo da saɓani. Idan launcher ka yi installing a kan wayarka, ba zai baka damar da ta koma kamar iPhone normal ga baki ɗayansu ba. Sai ka galli wajen speaker ya baka wato matsala. So alhamdulillahi, idan har kana tare da ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna maka yadda za ka yi daga farko har zuwa ƙarshe. Wayarka a lokacin da take Android kamar haka, za ka ga ta dawo iPhone kamar haka. A cikin wannan bidiyon duka zan nuna maka su insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Abubuwan da za ka yi kuma ba abubuwa ne masu wahala ba, kuma na kyauta ne, domin akwai na kuɗi, akwai na kyauta. To ni na kyautan zan nuna mana yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka ina roƙonka da ka danna min subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa. Nagode, nagode. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Nagode, nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin wani bidiyon. Kamar yadda na yi mana bayani a baya cewa wayar mu ta Android phone za mu maida ita iOS, wato iPhone, kuma mu yi amfani da ita programs sosai sosai. Kamar da kuke gani, da kowa ya gani zubi na wato Android, wato wayan Android kuma Spark 4, duk da kowa riga sani wannan ƙaramin waya ce. So amma za mu maida ita mu yi amfani da ita yadda ka san iPhone, kuma mu yi ayyukan programs da duk abubuwan da ka sani iPhone take da shi za ta yi. Hatta ɗan tick na nan gurin da yake fita mai kamar abin speaker na saman iPhone haka. So insha Allah a cikin wannan bidiyon namu duka zan fitar da wannan ayyukan, kai dai ya kasance da ni kai tsaye. Da farko za mu yi amfani da abubuwa guda huɗu ne. Gashi nan, wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wato za mu yi amfani da Mac Launch ɗaya, za mu yi amfani da Dynamic biyu, za mu yi amfani da iPhone Keyboard uku, za mu yi amfani da iPhone Ringtone huɗu. So wani abubuwa guda huɗu da su za mu yi amfani, kuma duka zan nuna maka yadda za ka yi ka ɗauko su kuma da yadda za ka yi ka mallake su. Gashi nan, wannan shine farko, Mac Launchers na farko, wannan kuma shine Dynamic na biyu, wannan shine wato iPhone Keyboard na uku, sai kuma wannan iPhone Ringtones wato shine na huɗu. Ya za mu yi mu samu wannan application? Za mu programming su yanzu haka kai tsaye ba tare da mu ɓata lokaci ba. Ina son ka fahimta ka ga yadda wannan ayyukan suke. Idan ka lura za ka gani a yanzu haka menu na kenan, wannan shine cikin menu kamar yadda kake gani haka. So yanzu bari mu mai da ita samfurin iPhones kamar da kake gani. Yanzu dai kaga ta koma samfuri ne na wato Android phones. To kai tsaye za mu tafi cikin Play Store, za mu je mu yi downloading na wannan application domin mai kallo ya san yadda zai yi downloading ɗin shi kai tsaye. Kamar dai yadda kowa ya riga ya sani wannan, sorry, kamar dai yadda kowa ya riga ya sani, gashi nan, wannan shine Play Store wanda kowa ya sani ake amfani da shi. Gashi nan, wannan shine Play Store wanda kowa ya san ake amfani da shi. Wannan shine Play Store, gashi nan. To yanzu za mu shiga cikin Play Store ɗin kai tsaye. Za mu shiga cikin Play Store. Bayan mun shiga cikin Play Store, za mu zo nan gurin, sai mu ɗauki, sai mu rubuta wato Launcher for Mac OS. Ga nan abin da za mu rubuta kenan a saman nan. Za mu je gurin searching nan gurin da kuke gani, sai ka rubuta, gashi nan abin da za ka rubuta, gashi nan. Za ka zo ka rubuta, gashi nan abin da za ka zo ka rubuta Launcher for Mac OS, Launcher for Mac OS. Bayan ka rubuta Launcher for Mac OS, so sai mu je mu yi searching na nashi shi wannan launcher ɗin. Yanzu bari mu yi searching ɗin shi. So bayan mun yi searching shi, zai rubuta mana zuwa. To ga da wanda za mu yi amfani da shi. Wannan na kuɗi ne, kaga kana da 1,600 ka ɗauko shi. So amma ga yadda za mu ɗauko wannan Launcher for Mac, wannan shine wanda za mu yi amfani da shi. Za mu yi open nashi yanzu kai tsaye. Idan ka open shi, sai ka ɗan tsaya haka. Bayan ya buɗe maka kamar yadda kake gani haka, to zai buɗe mana kamar haka. Kai installing ne, ni kuma downloading ne. Yanzu na riga na yi downloading nashi, na yi installing. So kaga yanzu yadda na yi installing, yadda mai da min kan wayata kenan yanzu haka. Idan ka lura za ka ga ba irin na ɗazu ba ne. So yanzu bari mu shiga cikin menu. Yanzu gashi nan mun shiga cikin menu kenan. Ka gani, duk mai iPhones, inda iPhone ɗin shi babban Apple ce, kaga yadda zai baka kenan. Kaga yanayin irin rubutun ƙasan nan. To girman wannan menu da foldodin nan kuma zaka iya ka je ka ƙara. So kar na ce zan ƙara bidiyon nawa ya tsayi, so shi yasa ba zan ƙara ba bidiyon ya tsayi, sai mu tsaya mu tafi. To yanzu tun da mun riga mun maida kan wayar mu ya koma kamar na iPhone cikin nan, to saura programs namu, irin in ka ɗan sauke nan haka, Ya baka abu mai yawa, irin ka sauke nan ya baka asalin irin na iPhone kamar yadda ka sani, wato irin wannan gurin haka. Ka gani, in ka lura za ga flasher naka da sauran wifi da sauran Bluetooth duka zai koma irin na iPhone yanzu kamar yadda ka gani haka. So amma iPhone ai tana da wani abu a nan gurin, a daidai nan gurin a saman nan wajen ƙasan speaker nan akwai abun da ake kira dynamic, wato irin wannan. Tana da wani abu irin wannan kamar yadda ka ga hannun nan, shi yana fita ne a fiskan wayar a saman nan haka. So yanzu haka bari in je in maka nuna maka yadda za ka yi kai ma ka samu irin wannan ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Wato iPhone tana da, gashi nan irin wannan, iPhone ta riga tana da shi. Gashi nan idan muka buɗe haka, iPhone tana da irin wannan abun dynamic, wanda in an kira ka anan za ga alamar abun kira, anan za ga notification da sauransu a wannan gurin. Kaga saɓanin Android, kuma launcher da dama za ka ɗauko ba su da wannan. So yanzu bari mu je mu nuna maka yadda za ka saka wannan ɗin akan wayarka, zai fito kuma ya dinga yin amfani. In ka taɓa shi zai yi duk abubuwan da nake buƙata. So yanzu na san mai kallo ya fahimce ni. So yanzu wannan kuma ita ce Android phone, wato gashi nan wannan ita ce Android phone. Iya abin da Android phone take amfani da shi ne speaker ta kawai da kyamaran ta na nan waje, wato wannan shine kyamaran nata. So yanzu mu za mu ɗauko Matic ya zo ya zauna a nan waje insha Allahu. Kai dai ka kasance da mu a cikin wannan bidiyo. Kaga wannan ma iPhone ce, kaga tana da abun a nan. Wannan ba ƙaramin fashions na waya bane, yana ƙaramin gyara waya. So amma bari mu nuna maka yadda zaka yi shi da kuma abubuwan da zaka ɗauko domin ka samu ka mallaki shi wannan programs da nake koyarwa yanzu haka. Yanzu bari mu je mu shiga kai tsaye domin yadda abu. To yanzu kaga mun fito cikin Android ba. So yanzu bari mu cikin wancan ɗinmu domin mu yi ayyuka a iPhone. Yanzu kaga muna iPhone ne. So yanzu bari mu yi ayyuka. Yanzu na ce zan fito mana da abu a nan wajen ya ba mu kamar na iPhone. So yanzu yadda za mu yi mu samo shi shine wannan. Gashi na abin da ake kira Dynamic Bar. Wannan Dynamic Bar shine abin da yake fita a nan wajen. So yanzu bari mu je mu nemo shi wannan Dynamic Bar, domin shi babu a cikin Play Store. Duk inda zaka yi downloading kake tsammani akwai shi, babu shi. So bari mu je inda zaka je ka samo shi, inda zaka je ka samo wannan ɗin. So amma yanzu inda zaka je ka samo shi zan nuna maka shine, ta yiwu kuma ba lalle ne kai kana da shi ba. Wannan gashi nan Happy Mods ɗin nan shine AC Market. So amma zan nuna maka da zaka yi a bidiyo na gaba insha Allah yadda zaka yi downloading ɗinsa shi ma kai tsaye. Yanzu sai mu taɓa shi haka kai tsaye. Za mu ɗan tsaya sai a ɗan maka ɗan talle kaɗan. Yanzu bari ya gama ya buɗe maka, sai za ka zo gurin searching haka, ka rubuta Dynamic, Dynamic, abin da za mu rubuta kenan Island. Bayan ka rubuta Dynamic, bayan mun rubuta Dynamic, so idan bai bamu ba sai mu zo mu gyara haka. To gashi nan Dynamic Bar, sai mu search mu gani. So alhamdulillah gashi nan ya riga ya bamu. Wannan shine Dynamic Bar, gashi nan Dynamic Bar, Dynamic Island Dynamic Bar. Sai mu taɓa shi haka. So bayan ka taɓa shi haka, za ka zo nan gurin ka taɓa installing. Daga bayan ya zaran ya gama installing, za ka shiga cikin shi kamar yadda za ku gani a yanzu. To yanzu ni ba cikin sa tunda ya gama installing haka, za mu shiga cikin shi. Gashi nan wannan shine wanda muka yi download nashi yanzu, wato wannan shine wannan. Yanzu za mu shiga cikin shi kai tsaye. To bayan mun shiga da kyau, babu komi a nan wajen, a saman nan ba komi. Yanzu duka zan yi start start na wannan ayyukan ne in je in gyara shi domin da Dynamic. To da farko idan baka yi activating ba, za ka zo ka taɓa wannan na farko haka. In ka tattaɓa su zai nuna ma good. Sai ka zo ka taɓa wannan na biyu, shi ma ka yi select nashi zai nuna ma good. Sai ka zo kan na ukun nan, sai ka zo ka yi all permissions, sai ka taɓa wannan kan na ukun nan haka, sai ka zo ka taɓa OK wannan gurin. Bayan mun taɓa OK haka, sai ka ɗan tsaya. To mu ɗan tsaya kaɗan, zai ba mu accessibility nashi. To bayan ya buɗe mana kamar haka, zai zo maka tambayan cewa kana so yawa. Idan ya buɗe mana waje kamar haka, to a nan shine za mu zo mu, wato shine za mu zo mu taɓa wannan guri.
Inda ake kira dynamic bar na saman nan. In muka taɓa shi haka, sai ka zo ka yi wannan using nashi. Gashi nan yana tafiya. To sai ka zo ka taɓa wannan inda aka taɓa using services ɗin nan, sai ka yi OK, sai ka zo ka yi allow. Kana yin allow, sai ka ɗan tsaya haka kaɗan. So idan ka lura a sama, shikenan, dynamic ɗinka ta riga ta fita. Yanzu dynamic ɗin ta riga ta fito. Idan ka lura, gashi nan a saman nan, arrow ba zai kai, amma in ka lura sama can wajen notification, za ga dynamic ɗina ta fita, wanda yanzu haka na taɓa ta haka za ka gani gashi nan. Ina taɓa tsakiyar nan zai ɗauke, ina taɓa nan zai screenshot da dai duk abubuwan da nake buƙata. Kaga da farko dynamic ta fito kenan a karo na farko kenan. Wannan iya wannan ka bar wayanka aka, duk wanda ya kalli wayanka zai tabbatar da cewa eh, wayarka babban waya ne kuma ba ƙaramin waya bane. Sannan wannan zai matuƙar. Sannan kuma idan kana so ka gyara shi ya ƙara girma ko ya ƙara ƙanƙanta, duka za ka iya idan ka zo ka shiga kansa kai tsaye. Sai bayan wannan kuma za mu zo mu yi amfani da keypad, domin shi ma keypad yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙayatar da rubutu. So shi keypad nan ya kamata, iPhone keypad, na nuna maka yadda za ka je kai download nashi, domin shi ɗin ma abu ne mai matuƙar muhimmanci. iPhone keypad za ka same shi a cikin anyhow. Idan ka je ka rubuta, za ka je kawai da iPhone keypad kamar yadda ka gani, kana rubutawa a cikinsa za ka samu dukkanin wannan information wanda na yi maka bayani a cikinsa. So ko a iya nan na tsaya, na san tabbacin cewa zaka ce eh, wannan ayyuka sun wadatar da kai kuma wayarka ta gyaru ta kyau. Sannan kuma wannan yana ɗauke da sirruka mai matuƙar yawa, wato wannan shi hannuna ba zai kai kansa ba, amma idan ka lura gashi na a can saman nan yana da matuƙar abubuwa mai yawa. Wato shi wannan shi yana da matuƙar abu mai yawa. Wannan ɗan baƙin shine dynamic, yana da matuƙar abubuwa da yawa. In an kira ka akan shi zaka gani, sannan in wani saƙo ne su akan shi za gani, kana taɓa shi kawai zai buɗe. Kuma in kana so zaka iya ka rage girman sa. Kamar yanzu haka, bari mu shiga cikin sa shi wannan ɗin, bari mu shiga cikin wannan application ɗin haka. Yanzu mun shiga cikin haka, yadda kake gani, zan iya je na gyara mai yawa a cikin sa. Misali, yawwa, yanzu yadda na shigo gurin nan gyara dynamic ɗina haka, zan shiga cikin sa kai tsaye. Yawwa, idan ka shiga cikin sa kai tsaye, to zai baka daman da zaka yi gyare-gyaren ka duk yadda kake buƙata. Yadda zaka yi gyare-gyaren kuma su ne gashi nan haka, kamar yadda kake gani, gashi nan. Wannan duka wajaje ne da zaka yi gyare-gyaren ka. Yanzu mu muna son mu gyara wannan saman nan ya zama mana kamar dashboard ɗinmu ya gyaru ko kuma ainihin setting. To sai mu shiga cikin wannan, gashi nan cikin nan za mu shiga wajen setting nan, setting modify ɗin nan, sai mu zo kan shi haka, sai mu yi clicking a kan shi. Idan muka yi clicking a kan shi, sai mu tura shi can sama kawai. So ga nan wajajen da zaka gyara wannan ɗan abun naka, yayi girma ne ko yayi ƙarami ne. Gashi nan, kaga haka yayi girma, gashi haka yana zama ɗan ƙararrami, ka gani haka. Yawwa, kaga haka, duk yadda ka so haka zaka zo ka gyara shi. Nan kuma kaloli ne, ko kuma ya koma gefe, ko ya koma gefe, ko ka bar shi a tsakiya. It's okay, duk yadda ka ga dama. Gaskiya wannan yana da matuƙar gyara waya sosai sosai. Kar ka yi sanya wajen ɗauko shi. So kamar yadda na riga na nuna maka yadda zaka ɗauko shi a cikin AC Market ne, ko da baka da wani application, zaka iya zuwa browser naka, ko Chrome browser ko Opera ko UC browsing, sai ka yi search na AC Market. In ka shiga AC Market, zai baka daman searching, sai ka yi Dynamic Bar. Kana download nashi, shikenan zaka install nashi, zai buɗe maka. Sannan idan kana da wata tambayar da baka fahimta ba, ka min tambaya da screenshot, zan baka amsa insha Allah. Nagode, nagode. Alfarma TV tana alfahari da ku a kowane lokaci. Mu kasance cikin bidiyoyin mu domin samun ƙayatattun abubuwan da za su burge ka. Nagode, nagode.